To ni na rantse da Allah abin ga ya fara isa ta. Mi a haka wani irin dalili za ku samu na rayuwa kullum cikin boda? Me rake na ta yaɗai na ga rake, na ga ina da ra'ayin shan rake, na hito da kuɗi na cikin jaka na ce mai rake ba ni raken ₦100. Mai rake ɗauko rake guda, ƙwaya guda, in ka ga kallewar da ya yi mai. Na ce mi malam, raken ₦100 za ka ban kuɗi na baka. Walaya hajiya, raken nan boda maka ɗauko ta ke gasi a hankali. Rake boda. Boda dama.
Iza jaa nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbihi wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Kuliya.
Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la ana a'budu ma abattum lakum dinukum waliya din.
Falaki da nasi.
Kuma an duba Sabbu ismal ladzi halak halaqal insani min halak allazi anqala zarak wa innahu isrin Isra.
Sabbi, sabbi.
Eh.
Lallai.
Tabara.
Tabarak kai ban san.
Kula uzu.
Kula uzu bil falak.
Qul a'udhu bi rabbil falaki min sharri ma halaka wa min sharri hasidin idza hasada wa min sharri nafasati fil uqad.
Mazajen mu aljannan mu ne fa. In kika je asibiti, kafin ki samu haifin maza biyu sai kin samu mata 20. To mata 20 ina za mu je? Yaƙi namiji, accident namiji, mutuwa namiji, namiji, namiji. Ina mazan suke? Sun fara karewa, inda ka turawa sun fara zuwa suna ɗauka. Mu mu san darajar su ba, turawa sun fi mu san darajar mazajen mu. Suna zuwa suna mana ɗauki ɗaya ɗaya. To in turawa suka ɗauke suna za mu shiga.